To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da arzikin sake kasancewa tare da ku kai tsaye daga wannan shafi namu na Naji Na Gani da ke zuwa muku daga wato sashen Hausa na Muryar Amurka VOA. Sunana Shamsiya Hamza Ibrahim, kuma ina tare da abokin aiki na wanda za mu muku sharhi kan wato batutuwa da suka shafi tsaro a gabanin kuma da yayi da kuma bayan ma zaɓen shekarar 2023, inda a jiya 25 ga watan Fabrairun shekarar 2025 aka gudanar da zaɓen 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya da kuma 'yan majalisun tarayya. A bisa ga bayanai da muke samu, a tuni ma aka fara wato tattara sakamakon zaɓe. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, a barin ba mu abokin aiki na ya gabatar da kansa.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, sunana Hassan Maina Kaina. Wato Hajiya Shamsiya, babban abin da ya fi ji hankali a wannan zaɓe shine yadda aka yi ta maganganu akan matsalolin tsaro da suke addaban sassa daban-daban na Najeriya, tare kuma da shan alwashi da su jami'an tsaron suka yi cewar za a yi zaɓen nan lami lafiya domin sun shirya tunkarar duk wani barazanar tsaro. Amma kuma sai ga labaru marasa daɗi da suke bayyana a ranar zaɓen da kuma bayan zaɓen.
Wannan haka yake, don ma a bisa ga rahotannin da ka kawo mana mun ji cewa shi Inspector General na 'yan sanda kun zaga da shi, ya tattara 'yan jaridu inda kuka zaga da shi don ganewa idanuwanku abubuwan da ke faruwa. Amma bisa ga rahotanni da ke yawo, an samu wato tsaiko ko kuma in ce abubuwan da suka shafi tsaro, musamman rashin tsaro a wasu yankunan da aka gudanar da zaɓuɓɓuka. A wasu mazaɓun ma duk an samu wato yanayi na rashin tsaro. Don rahotannin da ke zuwa mana, akwai ma wato 'yan jaridu waɗanda suka fuskanci barazana na tsaro a inda suka je ɗaukan bayanai ko kuma rahotanni a yankunan su. Ɗaya daga ciki ma shine wakilinmu da ke wato a jihar Plateau, a Jos kenan, Ilyasu Kasim, wanda aka kai mishi hari a unguwar Rogo. Ya fuskanci wato tsaro har ma ya ɗan samu raunuka, amma bayan mun tuntuɓe shi yana nan cikin ƙoshin lafiya. To ba shi kaɗai ba ma, har da wasu 'yan jaridu kamar a nan Abuja an fuskanci haka, a jihar Ogun ma an fuskanci haka, wasu 'yan jaridu a Borno ma, duk da ma na Borno bisa bayanan da muka samu cewa akwai ita 'yar jaridar wato NTA ne mai suna Pauline, ta samu aka kai mata hari yayin zuwa ɗaukar rahotanni. Kasancewa an samu wato barazana na gobara a babban kasuwarsu na Monday Market da ke nan a jihar Maiduguri. To a Malam Hassan, bari mu je ga irin abubuwan da kuka gane wa idonku a jiya yayin ziyarar da kuka kai tare da Inspector General na 'yan sanda. Me da me kuka gani, menene ke faruwa a ɓangaren tsaro a wannan lokaci da ake?
Wato Shamsiya, shi babban baturen 'yan sanda na ƙasa, da farko bayan da muka bar hedkwatar 'yan sandan Najeriya, mun je ya gana da babban baturen zaɓe na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu. Sannan ya duba wannan ɗakin da za a tattara sakamakon zaɓen na ƙasa baki ɗaya. Bayan nan kuma akwai unguwanni kusan sama da guda 10 da muka zagaya da shi, yadda ya duba yadda ake gudanar da zaɓen da kuma sha'anin tsaro a wuraren da sauransu. To kafin nan, bayan nan mun mar tambaya kan cewar ya ya ga wannan zaɓen, ya bayyana mana cewar shi a matsayinsa na ɗan sanda da ya shafa shekaru da dama na aiki, kuma ya ɗauki shekaru da dama yana aikin samar da tsaro a lokutan zaɓe da dama a baya, amma ya ce wannan shine babban zaɓe mafi kyau, mafi tsafta, mafi inganci da ya taɓa gani a rayuwarsa na aikin ɗan sanda. Domin duk da cewar ya ce ba wai zaɓen ya tafi 100% ba tare da wani matsala ba ne, ya ce akwai wurare da dama a Najeriya da aka so a samu dan matsalolin tsaron, amma ce da yake jami'ansa suna zama cikin shirin ko ta kwana, take suka shawo kan matsalolin. To amma mar tambaya cewar an samu tashin bom a jihar Borno, inda ya ƙarin bayanin cewar eh, lalle kam wannan bom ba a cikin birnin Maiduguri ya tashi ba. Akwai wata karamar hukumar Gwoza wanda ya ce na da nisan kilomita 200 daga babban birnin jihar. A nan ne aka tada wannan bom din, kuma bai dai wani illa sosai ba, domin mutum biyar ne suka samu raunuka, sannan da yar karamar barna da abin yayi. Amma ya tabbatar da cewar bayan haka an dawo, jami'an su sun shawo kan matsalan, kuma an zo an ci gaba da zaɓen, kuma an gudanar da zaɓen kamar da tun farko aka tsara. Sannan dangane da kuma yadda ya duba wato yadda zaɓen ya gudana gaba ɗaya, ya ce wato abin sai dai a ce Alasan barka, domin yawancin abubuwan da aka tsara din, duk da cewar ba lallai ba ne a ce abun ya tafi 100%, amma da bisa ga yadda ya samu rahotanni daga jami'ansa, A iya cewar tubarkalla.
Masha Allah. To a baya ga haka, a jihar Maiduguri da muka taɓo, akwai a rahoton jihar Maiduguri, jihar Borno, da yake abin yana kaina ne, a jihar Borno. To akwai a rahotanni da ke yawo da cewa wato jihar Sokoto su ma sun fuskanci matsala na tsaro, inda ma har aka kai ga an ɗan samu hargitsi tsakanin wato 'yan ta'adda waɗanda suka so su kai hari da dai sauransu. Baya ga nan ma a jihar Katsina ma an ɗan fuskanci makamancin haka. Shin ya ɗan taɓo muku wasu jihohi baya ga na Borno?
A bai taɓo wato wasu jihohi hakan nan kai tsaye ba, amma dai ya bayyana cewar kusan galibin sassan Najeriya gaba ɗaya abin da ya faru dai wato a iya cewa wato tubarkalla. Ya ce kamar jihohin kudu maso gabashin Najeriya, wanda in baki manta ba daman kafin a yi zaɓen nan 'yan tsagerin 'yan aware na Biafra, wato 'yan IPOB, ai sun yi barazanar cewar ba su bari a yi zaɓen ba. Amma shi babban baturen 'yan sanda na ƙasa ya ce mana lalle fitowar jama'a a wurin abu ne mai ƙarfafa gwiwa, kuma ba wani dai matsala yadda tun farko ake fargaba ko ake abin nan. Sai dai abin da nake so in ji hankalinki a nan shine kafin a yi wannan zaɓen, shi babban hafsar rundunar tsaro na Najeriya, a wato General Lucky Irabor, daman ya gana da su manyan hafsoshin sojoji na ruwa, na ƙasa da na sama, da kuma darakta janar na hukumar tsaron farin kaya, da ma shi babban sufeta janar na 'yan sandan, inda suka ba da tabbacin cewar sun shirya tsaf domin tunkarar duk wani kalubalen tsaro yayin wannan wato zaɓe da za a yi. Amma kuma duk da wannan tabbaci da suka bayar, sai ga kuma abubuwa ɗaya ɗaya haka nan da can yana faruwa, wanda wannan gaskiya abu ne wanda ya baiwa masu lura da sha'anin tsaro mamaki sosai dangane da abin ya so kama ce ya kubuce haka.
Haka. A dan ƙara da rahotannin da muka samu ko kuma bayanan da muka samu, a bisa ga bayanan da muka samu daga rundunar sojin ƙasa, sun bayyana cewa sun kafa suma cibiyoyi a sassan Najeriya, ko kuma in ce a jihohi 36 har da babban birnin tarayya, don tabbatar da cewa an samar da tsaro. Kuma baya ga haka sai kuma muka ƙara jin waɗansu labarai da ke nuni da cewa wasu ma sun yi ƙoƙarin ƙwace wannan na'ura ta BVAS. Duk da ma ita hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana cewa ko da an ƙwace ko kuma an lalata ma ba zai yi amfani ba, domin suna da lambobin kowace na'ura. Idan in har suka tabbatar da cewa kowanne na'ura yana ɗauke da wata matsala, to za su soke zaɓen gabaki ɗaya. Amma duk da haka an fuskanci haka. Shi ma ta wannan ɓangaren, kasancewar wannan zaɓe ya ɗau hankalin duniya gabaki ɗaya, da kuma kasancewar wannan shine karo na farko da aka fara amfani da wannan sabon tsari. Shin a wannan ɓangaren bai taɓo muku ba cewa ko sun samu labarin a wannan batu na ƙwace na'urar BVAS ko kuma lalata shi da sauransu?
Eh, wato bai taɓo wannan batu ba, domin abin da ya faru ai ziyarar da muka kai kusan da safe ne, ba da rana ba ne. Sannan kuma waɗannan wato matsaloli da aka samu na ƙwace waɗannan na'urorin kusan wasu da rana ne zuwa da yamma hakan nan. Amma sai dai kurin abin da za mu iya cewa gaba ɗaya, kamar yadda na gaya miki, ya ce duk da cewar dai akwai 'yan ƙalubale da aka samu nan da can a wasu daga cikin sassan jihohin Najeriya, amma jami'ansa da yake suna zama cikin shirin kota kwana, take yanke suka shawo kan matsalolin.
Haka. To a masu bibiyar mu, kada ku sha'afa, idan yanzu kuka fara kallon mu, kuna tare da mu kai tsaye daga shafin mu na shirin Naji Na Gani, inda muke taɓo batutuwan da suka shafi wannan zaɓe na shekarar 2023. Kuma idan kuna tafe, a tuni hukumar zaɓe ta INEC ta ƙasa ta bayyana cewa da misalin ƙarfe 6 na yamma za a soma wato tattara bayanan zaɓe, har ma a fara bayyana su bisa ga jihohin da suka fara kawowa. Malam Hassan, a shin a matsayinka na wakilinmu da ke duba mana lamuran tsaro, shin ya za ka kwatanta wannan zaɓe, kuma ya za ka kwatanta tsarin da ita hukumar INEC ta fitar ko kuma ta yi a bisa ga fannin tsaro da ma zaɓen makaran kanshi?
Wato gabanin wannan zaɓen na tattauna da ita jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar zaɓe ta ƙasa, ita Hajiya Zainab Aminu, wacce ta ce ko da ke su alhakin samar da tsaro yayin zaɓe ba yana wuyansu ba ne, amma dai kamar yadda suka gana da jami'an tsaron, sun ba su tabbacin cewar lalle za a samar da cikakken tsaro yayin shi wannan zaɓe. Sannan karki manta, kafin a yi zaɓen nan, shi kansa babban hafsar rundunar tsaro na ƙasa ya yi ganawa ta musamman da su manyan wato kusoshin tsaro na tarayya. Sannan bayan wannan, An ba da wato assurance, ba zan ce assurance yawa, an ba da tabbaci da kuma jaddadawa cewar duka jami'ai sun ɗauki wato shirin kota kwana domin ko da wani buka iya kasancewa. Har ma kamar yadda ɗazu kika maganar cewar rundunar sojin Najeriya ta ba da wannan sanarwa, ai in baki manta ba ta ma ba da lambobi na wato wanda za a kira ta a kusan dukkanin sassan Najeriya in akwai wani matsalan da ke tasowa yayin zaɓen ko kafin zaɓen ko bayan zaɓen. Kuma shi kansa kakakin soji na Najeriya gaba ɗaya, wato shi Brigadier General Tukur Gusau, a wani shekaran zaɓen na tattauna da shi, inda shi ma ƙara ba da tabbacin cewar su dai a matsayinsu na sojoji wanda aikinsu ko da ke ba kai tsaye ba ne wurin samar da tsaro, amma dai suna nan cikin shirin ko ta kwana domin tallafawa 'yan sanda yayin shi wannan zaɓen. Ba mu da ya samu cewar ko an samu wani wuri da za a ce aikin tsaron ya fi ƙarfin 'yan sandan da har sai da an nemo sojoji ba. Kawo yanzu dai mu samu wannan rahoton ba. Ko da kafin mu shigo cikin wannan zauren na yi ƙoƙarin kiran shi Janar Gusau domin mu ƙara samun wato update akan halin da ake ciki, amma ina kamar shi ma ko yana wani taro ne ko bai samu ya ɗauki wayar tawa.
To amma da Hassan, duba da cewa muna bibiyan duk al'amuran nan da suka shafi zaɓen nan, kuma wani batu da ke barazana ga harkar tsaro shine yadda waɗannan kafafen sada zumunta ke tasiri wajen yaɗa labaran ƙarya. Kuma bisa ga yadda mu muka sani a aikinmu cewa wannan irin wannan ƙarerraki da ake yaɗawa na iya tasiri wajen kawo barazana da tsaro da kuma samar da rarrabuwar kawuna da dai sauransu. Shin ya kai kake kallon wannan lamari?
Eh to, maganan gaskiya akwai wannan matsala, musamman masu amfani da na'urorin Twitter da Facebook da sauransu, wanda za ki ga wani lokacin wato abun ya faru ba ma a Najeriya ba ne, amma sai a ce gashi ne 'yan bindiga sun shigo wuri kaza, sun hana zaɓe, sun yi kaza da sauransu. Amma idan kai kana bibiyan sha'anin tsaron kuma kana bibiyan yadda abun suke kasancewa, daga nan wannan hoto kama san ba 'yan bindigar Najeriya ba ne, kuma ba ma a Najeriya abin ya faruwa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda ya faru a Najeriya amma ba wannan shekaran ba ne. Wani ya faru kila tun shekara kaman 4 ko 8 ko 14 da ya wuce, amma sai a kawo shi a sa shi a yanar gizo a ce yanzu yanzu ga abin da ke faruwa. Amma kuma idan ka san abin ko wata ma kuma a wancan lokacin da dama daga cikin waɗannan abubuwan mun ba da rahotanni a kansu, an yi sharhi da sauransu, kai da gani abin kasancewar ba yanzu abin ya faruwa. Amma mutane saboda rashin bibiya ko kuma rashin bincike akan abin da suka samu a yanar gizo, sai ga yanzu a tura Shamsi ai gashi ana ƙone ƙone, an yi fada, an sace akwatin zaɓe, an yi kaza. To kai ke kuma maimakon ki bincika abin haka ne ko baka ba ne, kima sai ki tura wannan, sai ga cikin lokaci kankani labaran ƙarya ya yaɗu tsakanin al'umma.
Haka. To a baya ga wannan nima akwai labarin da na gani wanda tun ina ganin labarin na ce kai, wannan labari ba ƙarya ba ne, kuma in ba a yi hankali ba, ba a yi saurin dakatarwa ba, zai iya zama matsala a cikin al'umma. Kamar yadda ka yi batu, labari ne da aka fito da shi tun aka yi shi kila shekaru 4 da suka gabata, wajen lokacin zaɓen shekarar 2019 ne ina ga, ko kuma shekarar 2015, inda aka nuna irin akwatin zaɓe an fasa shi, an yi kaza, an yi kaza. So mutane har sun fara yaɗawa cewa wannan fa kila wata jam'iyya ce take so ta yi ko maguɗi ko kuma makamancin haka. Shin idan muka lura wannan abu, ɗaya daga cikin bayanai da muka ji daga gurin masu kallonmu da kuma ma masu sauraro da sauransu, ana batu cewa zai iya yin tasiri kasancewa ɗan jinkirin da aka samu na ɗan awannin nan da aka ce za a fara bayyana sakamakon zaɓe da misalin ƙarfe 6. Wasu suna ganin cewa wannan abu in ba a yi sauri ba, masu dama waɗanda suka samu damar na yaɗa bayanan ƙarya zai iya yin tasiri.
A ƙwarai da gaske, ba ɗan kaɗan ba. Ai domin kika duba wato ita wannan na kafafen sada zumunta na zamani, ababe ne waɗanda suke da tasiri sosai akan rayuwarmu na yau da kullum. Abu ne wanda baka tabbatar ba, baka da tabbas a kai, zaka ce ka ji ka gani. Sannan shi kuma akwai kuma 'yan siyasa musamman waɗanda daman su har wani kasafin kuɗi suke su ware domin yaɗa irin waɗannan ƙarairayin, domin watakila su yi amfani da hakan domin jama jam'iyyarsu ko ɗan takararsu wani farin jinin da ba lallai yana da shi ba. Sannan bayan wannan akwai kuma 'yan siyasan da watakila ko kuma sun hango faɗuwa ko wani abu, sai su yi amfani da irin wannan kafa na propaganda su nuna cewar suna cin zaɓen nan. Domin ko ni da wani ya kira ni, wani abokin a Kaduna bugo min waya, Yake gaya min cewar ga sakamakon da ya samu zuwa yanzu, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza. Na ce a'a, mu muna gindin maganin, muna gindin maganin, muna wurin, amma kawo yanzu a lokacin kenan babu wanda ba ma sakamakon zaɓen tukun da ya fara aka fara sanarwa. Saboda haka lalle dole mu ji hankali jama'a cewar a yi kaffa kaffa da taka tsantsan wurin wato bibiya ko amfani ko kuma ɗoras da ire-iren waɗannan labarun waɗanda ba su da tushe ballantana makama, domin kilu, wato ya ke cewa da Hausa, kilu ka iya jabau.
Wannan haka yake. A kun dai ji an ce wai in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kan ku manta da cewa abu kaɗan za ka iya sa kuma zai iya shafan ka, in ma bai shafe ka kai tsaye ba, zai iya shafan ɗan uwanka ko makwabcinka, wanda kuma daga baya za ka zo da ka yi da ka sani. Tabbas mun san da cewa kafafen sada zumunta an yi shi ne domin mu sada zumunta, mu kuma nema hanyoyin da za mu samu ilimi, mu kuma nema hanyoyin da za mu yi amfani da su domin samun wato abin da za ka kai bakin salati, wato sana'o'i da sauransu. Amma mutane da dama sukan yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, wanda kuma daga baya za a zo a yi da an sani.
Kuma kin san wani lokacin, wato Shamsiya, maganan gaskiya shine su 'yan siyasa suna taimakawa wurin wato ci gaba da wato ƙara kankama irin waɗannan abubuwa ɗin, domin za ki ga cewar galibin 'yan siyasa ko jam'iyyu ko 'yan takara har wani kasafi na musamman ake yi waye na social media. Kuma sannan a irin musamman wato jihohi, ba abin ba na Abuja ba, kamar galibin jihohi, idan da wani uzuri zai kai ki, za ki ga wato su 'yan jam'iyyun ko 'yan siyasun wasu suna ma da 'yan jaridun su, 'yan social media ɗinsu, kuma suna kiran kansu a matsayin 'yan jarida. Wato su ba su je karatun aikin jarida ba, ba su yi aikin jarida a wani wato kafa mai ingantacciya ba, sannan ba su da ilimin aikin jaridan, amma kurin ɗan siyasa ya sayi waya da data ya ba su, wasu ne 'yan midiyarsa, 'yan midiyar jam'iyya kaza, 'yan midiyar ɗan takara kaza, waɗanda su waɗannan suna taimakawa ƙwarai da gaske wurin ƙara wato yaɗa labaran ƙarya da kuma yaɗa labaran da ba su da tushe ballantana makama.
Haka. To ina ga a daidai wannan gabar, saboda lokaci, kamar yadda muka sanar cewa da misalin ƙarfe 6 insha Allahu za mu kawo muku kai tsaye abubuwan da za su wakana a ɗakin watsa shirye-shirye, ko kuma ce babban ɗakin tattara sakamakon wannan zaɓe na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu, wanda tuni hukumar zaɓe ta wato ƙaddamar da shi. Da misalin kusan ƙarfe 1 na rana aka ƙaddamar da wannan buɗe ɗakin tattara sakamakon zaɓe. Za mu kawo muku duk abubuwan da suke wakana a wannan gurin kai tsaye da babban editan mu da ke gurin da kuma wato tawagarta, wato Grace Alheri.
Yawa Shamsa, kafin mu salama da masu sauraron mu, zan so kuma in ƙara jan hankalin musamman waɗanda suke nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Akwai wato wata jita-jita da na ga tana ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda a gaskiya wannan ko da ki ba mu da tabbacin abin da ya faru, amma wato bisa irin aiki da muka yi da jami'an tsaro, muna ganin wani abin kamar ba mai kasancewa ba ne. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama domin mu gaya wa masu sauraron mu cewar su bibiye mu a shafinmu na intanet da kuma Facebook, inda yanzu daga nan ina tashi zan nufi hedikwatar 'yan sanda ta babban birnin tarayyar Abuja domin mu binciko ainihin abin da ya faru, domin ba da ƙarin bayani da kuma ƙarin haske akan menene gaskiyar abin da ya faru. Amma kafin nan za mu so mu ji hankalin jama'a cewar a kiyaye yaɗa jita-jita da kuma ɗoraswa.
Ba wai a iyakan nan a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ba, ko ina. Kuma kar ku manta da cewa wannan shiri yana zuwa muku ne na musamman sakamakon wannan zaɓe na shekarar 2023 da ke gudana a Najeriya. Baya ga wannan, muna dakon sakamakon zaɓen da aka yi a jiyan, sannan kuma nan da 'yan kwanaki za a gudanar da zaɓen gwamnoni da sauran kuma 'yan majalisu na jihohi da dai sauransu. A daidai wannan gabar za mu ƙara kuma jan hankalinku cewa duk wani labari da kuke so ku sani, za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu mabambanta, Facebook, wato a Instagram da kuma Twitter, har ma da shafinmu na wato VOA Hausa. Za ku samu labaran da kuke so ku ji ko kuma ku karanta kan wannan zaɓe.
Yawwa, kuma kin san Shamsiya, wato wani bincike da masu ƙididdiga suka yi ya nuna cewar a wannan zaɓen babu wata kafar yaɗa labarai ta duniya da ke kawo labarai da dumudumin su ingantattu sai hai kamar sashen Hausa na Muryar Amurka. Saboda haka za mu so su wato jama'a su ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai ingantattu kuma daga tushe, ba jita-jita ba.
Haka. To.
A daidai wannan gabar muke cewa masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ni ce taku Shamsiyya Hamza Ibrahim, tare da abokin aiki na Hassan Maina Kaina, muke cewa sai kuma in Allah ya sada mu an jima kaɗan.
Assalamu alaikum.